Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro.
Sa'ad da Malam Abdulwahid ya zo nan a zancensa, sai Yarima Rayyanul Hassanu ya gyaɗa kansa cikin matuƙar al'ajabi ya ce, "Na rantse da girman Allah, duk abin da ka faɗi yanzu shi na gani a cikin mafarkina, babu abin da ya saɓa." Malam Abdulwahid ya sake yin gyaran murya a karo na biyu ya ce, "To yanzu kuma sai ka nutsu da kyau ka ji fasarar wannan mafarki. Da farko dai, jar guguwar da ta taso ta lulluɓe sararin samaniya ƙofar birninku ba komai ba ne face rundunar mayaƙan ƙasashen arna guda uku. Idan za ka tuna, ai guguwar na da harshe uku. To harshe na farko mayaƙan Sarki Daruful Auzal ne, harshe na biyu mayaƙan Sarki Kashiful Habar ne, harshe na uku wanda su ne mayaƙan Sarki Yazid. Wannan gangami da jama'ar ku ta yi ta fito ƙofar gari tana addu'a, ai ba addu'a ba ce, shiri ne na yaƙi don fuskantar abokan gaba. Lokacin da guguwar ta fara ɓarna kuwa, yana nufin an fara yaƙi kenan tsakaninku da arna. Ana cikin yaƙin ne wasunku suka sulale suka gudu. To ka sani cewa waɗannan da suka gudu sun kasance munafukai daga cikinku, kuma bakinsu ɗaya da abokan gabarku. Lokacin da mahaifinka ya matsa maka akan cewa ka ɗauki takobi ka fita wannan yaƙi, kai kuma ka ƙi, har ya fusata ya danƙara maka sara, to ba sara ba ne. Wannan yana nufin idan har ba a yi wannan yaƙi ba tare da kai ba, lallai maƙiya za su sami nasarar rushe birnin Nurul Jalis su kafa daular kafirci. Don nan kalami nake muku sallama, don haka sai ku koma da wuri ya zuwa ga Sarki Ubaidu domin ka labarta masa fasarar wannan mafarki, domin ku ɗauki matakin gaggawa ku shirya wa abokan gaba. Ko da Malam Abdulwahid ya zo nan a zancensa, sai ya miƙe tsaye ya juya da baya da nufin ya shiga cikin gidansa. Cikin sauri Yarima Rayyanul Hassanu ya miƙe tsaye ya sha gabansa ya ce, "Ya kai wannan malami, yanzu baka sanar da mu ko su wane ne waɗannan munafukan cikinmu ba, waɗanda za su salale lokacin da aka fara yaƙi." Malam Abdulwahid ya waigo ya dubi Rayyanul Hassanu ya ce, "Ni ma Allah bai sanar da ni ko su waye ba, amma tun da dai kun ji cewar akwai su, ai sai ku yi rigakafi." Yana gama faɗin hakan sai ya musu bankwana ya shige zuwa cikin gidansa. Ba tare da ɓata lokaci ba, Yarima Rayyanul Hassanu da su Barde Harun suka tashi suka haye dawakansu suka juya da baya suka nufi birnin Nurul Jalis cikin sauri. Tunda suka fara tafiya, Yarima Rayyanul Hassanu zuciyarsa ta cika da tunani da kuma sake-sake, yana mai cewa a ransa, "Wai shin ya za a ce ni ɗin nan da ban taɓa riƙe takobi ba, a ce wai idan ba a yi wannan yaƙi da ni ba, ba za a samu nasara ba? Kai, al'amarin nan da ban mamaki yake. To wai shin kuma su wane ne munafukan cikinmu waɗanda aka ce za su sulale su gudu idan an fara yaƙi?" Haka dai Yarima Rayyanul Hassanu yawan yana ta tunanin zuci bai gushe ba yana yi har suka iso birnin Nurul Jalis. Kafin su shiga cikin gari sai Rayyanul Hassanu ya ja kunnen dakarun gaba ɗaya, kada wanda ya kuskure ya faɗi fasarar wannan mafarki ga kuwa, lallai su bar abin cikin sirri. Daga nan sai Rayyanul Hassanu ya wuce zuwa gidan sarauta, inda ya isa har turakar Sarki Ubaidu. Cikin sa kuwa ya iske shi shi kaɗai a zaune, amma duk da haka bai yadda sun yi zancen komai ba, sai da ya tabbatar da cewa ya kulle dukkanin ƙofofi da tagogin turakar, sannan ya zauna suka fuskanci juna. Cikin ƙaramar murya ya kwashe labarin duk abin da ya faru tsakaninsa da Malam Abdulwahid ya zayyane masa. Ko da jin wannan batu sai mamaki ya kama Sarki Ubaidu. Ya shiru yana jinjina al'amarin a cikin zuciyarsa har ya zuwa lokaci mai tsawo. Daga can sai dubi Rayyanul Hassan ya ce, "Ya kai ɗana, ka yi sani cewa yau ne na tabbatar da wani abu wanda na daɗe ina zarginsa a cikin zuciyata. Tabbas zan gaya maka wannan al'amari idan har ina da sauran numfashi bayan mun gama wannan gagarumin yaƙin da ke gabanmu. Na sani cewa baka taɓa jarraba riƙe takobi ba da sunan yaƙi, amma na umarce ka da ka je ka fara shirin yaƙi. Lallai da kai za a yi wannan yaƙi, kuma kai ne za ka jagoranci dakarun musulunci." Cikin mamaki Rayyanul Hassanu ya dubi Sarki Ubaidu ya ce, "Yayana Aƙibu fa, shi kuma wa zai jagoranta? Duk ku biyun nake buƙatar ku jagoranci dakaruna.
Lallai za a yi yaƙi irin wanda ba a taɓa yin kamarsa ba a cikin yankunan da aka yi a duniya, domin zai kasance ne tsakanin ƙalilan ɗin al'umma da kuma wasu miliyoyi. Ya kai ɗana, ina son ka ƙarfafi zuciyarka da imani kamar yadda bayan Allah na gari suka yi a bayanmu. Hakika duk wanda ya dogara ga Allah, Allah zai iya masa. Ka cire dukkanin tsoro da wasu wasi daga cikin zuciyarka, ka fawwala wa Allah duk al'amarinka. Abu na ƙarshe shine ka riƙe addu'a a bakinka yayin da muke wani yaƙi. Komai rantsi kar ka daina ambaton Allah. Lallai zan baka wata addu'a wacce za ka yi tafiya ta a bakinka. Idan har baka shagala ba gabanin yin addu'ar, da izinin Allah sai mun sami nasara a wannan gagarumin karo da arna. Haka dai Sarki Ubaidu ya yi ta ƙarfafa zuciyar Yarima Rayyanul Hassanu har zuwa wani lokaci, sannan suka yi salama ya fita daga turakar. Wannan shine abin da ya faru tsakanin Sarki Ubaidu da ɗansa Yarima Rayyanul Hassanu bayan ya dawo daga ziyarar Malam Abdulwahid da ke can ƙauyen Zabur. Al'amarin sarakuna uku kuwa, tun daga lokacin da suka gana da Boka Zarukul Fargas suka koma zuwa gidajensu, sai suka sanar da waɗannan mata uku a halin da ake ciki. Duk da cewa Balhira ba ta ji kuma ba ta gani, sai da Sarki Kashiful Habaru ya tsaya gabanta yana bayanin abin da ya faru tsakaninta da Boka Zarukul Fargas. Abin tausayi, idan mutum na nan a wannan lokaci sai ya zub da hawaye saboda tsananin kyawun Balhira da yadda ta nutsu tana murmushi tamkar tana jin abin da Sarki Kashiful Habaru ke faɗi. Bayan sarakunan sun aike da wasiƙun batunsu ga mahaifin Yarima Rayyanul Hassan, Sarki Ubaidu, sai ga martanin wasiƙun nasu sun dawo. Yayin da kowannensu ya ji amsar da ke cikin wasiƙar, sai duk suka fusata. Zuciyoyinsu suka yi baƙi kiran, suka kama tafarfasa kamar za su ƙone. Cikin gaggawa kowannensu ya sa aka shirya rundunar yaƙi mai yawa, aka nufi birnin Nurul Jalis da nufin cewa sai an shafe birnin daga doron ƙasa kuma an kamo Yarima Rayyanul Hassanu a raye. Gaba ɗaya sarakunan uku ba su san cewa sun fito wannan yaƙi ba a lokaci guda, har sai da suka iso dab da ƙofar birnin Nurul Jalis, sannan aka ga runduna uku kowace tafiyar ta daban. A nan ne fa ido ya raina fata, sarakan uku suka zauna tare domin a yi maslaha a kan sarkin da zai fara tafiya da Yarima Rayyanul Hassanu bayan an gama yaƙi. Nan fa sulhu ya ƙi yiwuwa domin kowa ya ce shi ne zai fara tafiya da Yariman. A ƙarshe dai sai suka rabu akan cewa a afkawa birnin a kashe kowa banda Yariman, in ya so mai rabo ya ɗauki Yariman ya tafi da shi. To masu sauraro, a cikin waɗannan sarakunan uku wane ne zai samu nasarar ɗaukar Yarima Rayyanul Hassanu? Shin idan aka fara yaƙin su Yarima Aƙibu za su sulale su gudu? Yaushe ne Yarima Rayyanul Hassanu zai yi arba da Gimbiya Sharima matar Sarki da Ruful Afzal da Gimbiya Balhira 'yar Sarki Kashiful Habaru da kuma Gimbiya Rahisa ƙanwar Yazid? Yaya wannan gagarumin yaƙi zai kasance tsakanin ƙasashe uku da ƙasa ɗaya? Marubucin littafin, wato Abdulaziz Sani Madakin Gini, ya ce mu haɗu a Rundunar Ajali littafi na biyu don jin ci gaban wannan ƙasaitaccen labari. Sai ne Jarumi El Najib da na karanta muku littafin nake ce masu sauraro, da fatan littafin ya nishaɗantar da ku kuma kun ji daɗinsa. Ku biyo mu a littafin Rundunar Ajali littafi na biyu domin jin ci gaban wannan ƙasaitaccen labari. Kada dai ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a rinƙa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon littafi a kan YouTube. Daga ƙarshe, kada dai ku manta, domin samun waɗansu littattafan ba fa sai kun ta wani wahalar da kanku ba, za ku iya samu na ta wannan namba 08065966036. Sai an jima, bisalam. El Najib Production Channel taku ce.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.